A yau insha Allahu za mu tattauna ne akan matsalolin mata, musamman akan abin da ya shafi zubewar ciki. Shin wai menene yake kawo zubewar ciki ga mata?
To alhamdulillah, masu iya magana suka ce shi ilimi kogi ne. Duk wa fauqa kulli zi ilmin alim, a kowane saman mai ilimi, a kowane mai ilimi a saman shi akwai mai ilimi. Wato abin da muka sani daidai gwargwado da abubuwan da muka ji malamai sun gaya mana ɓangaren abin da ya shafi zubewar ciki, akwai nau'o'i da dama. Na farko akwai abin da ake kira PID, wato infection wanda yake kama mahaifa, ta yadda idan akwai wannan sanyin ya ma mace katutu a mahaifarta, yakan sa idan ciki ya shiga, duk inda cikin ya yi wata ɗaya, ya yi wata 2, kafin ya yi wata na uku ko ya shiga wata na uku, sai ka ga an yi miscarriage, wato sai a yi ɓari, sai ya zube. Sanadiyyar wannan sanyin da ya sa mahaifar ta yi santsi, ya'ani ta yi santsi ba za ta iya riƙe cikin ya zamanto ya yi nauyi. Daga fara nauyi, cikin yana fara nauyi, to ba ta iya riƙe shi saboda ta yi santsi, sai ka ga an yi ɓari. To irin wannan idan aka je aka yi magunguna na infection wanda ya wanke mahaifar ya tallare ta, to insha Allahu sai ka ga an samu sauƙi, sai kuma ka ga an samu juna biyu, wanda alhamdulillahi la fakaran, Allah ya sani ba alfahari muke ba, amma mun sha ba da magani akan irin wannan matsalar, kuma in Allah ya yarda a samu tsayawar ciki. Wanda ba mu ba, da yawa masu ba da magani sun san haka, suna da treatment ɗin da suka yi na ba da magunguna abin da ya shafi sanyi. Kuma idan aka ɗauki watanni 2, ya danganta ga yanayin kowane malami, kowane doctor mai irin ba da magani da yanda yake treatment ɗin maganin da idan ya ba da za a samu wankewar sanyi, kuma ya zamanto an ƙarfafa mahaifa ta yadda za ta iya samun ciki. Sannan abu na gaba, akwai abin da ya shafi wasu cututtuka guda biyu wanda su ma wani lokaci sukan kawo ɓarin cikin, amma su cikin ne ma ba a fiye samu ba. Kamar abin da ya shafi fibroid, wato wasu za mu iya cewa nakiyoyi ko wasu ƙulale da suke fitowa a mahaifa, ko ovarian cyst, wanda su ma suna ɗaya daga cikin abin da sukan sa ɓarin cikin ko kuma ma rashin samun cikin. A taƙaice, duk lokacin da aka ce jini yana ya ƙi tsayawa mace, to da wahala ciki ya shiga. Idan ta fara jinin al'ada sai ya wuce lokacin shi, ya ta zuba, ya ta zuba da sauransu. So wannan ɓangaren kenan. Shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ba a iya samun, ana iya samun ɓarin ciki, wato miscarriage. Sannan abu na gaba, akwai waɗanda su kuma mahaifar ce ba ta da ƙwari, amma kuma ba sanyi ba ne, wanda su ma irin waɗannan sukan je a ga likita a auna su, sai ka ji an ba su ƙa'idoji, duk wani aiki mai nauyi ta yadda za ta iya ɗaukar wani bokiti ko ta ɗauki wani ice ko ta ɗauki wasu abubuwa mai nauyi, tana fara yin irin wannan ba a lokacin in ba a sani ba, daga ta samu ciki ƙarami tana kuma irin waɗannan aikin daka wane ne, sai ka ga cikin yana ta ɓarewa. To ita ma irin wannan in ta je ga likita ta kai kukanta, aka duba ta, za a tsara mata ga abubuwan da ya kamata kar ta yi, kar ta yi, kar ta yi idan tana da ƙaramin ciki. Sannan sai abu na gaba, akwai matsala ta gaibiya. Waɗannan duk abubuwan da muke faɗa muna faɗa ne na zahiri wanda ake zuwa a gwada a ga matsala sannan a ba da magani. Matsala ta gaibiya ta baɗini, wato abin da ba a gani, shine iska. Idan mace tana da jinnu, musamman ashik, to shi ma yakan sa mace ta ta ɓarin ciki. Daga an samu ciki sai ya ɓare, daga an samu ciki sai ya ɓare, sai kaga an yi ɓari sau biyar, sau 10, sau takwas, sau bakwai, makamancin haka. To irin waɗannan akan bi waɗannan matakoki na baya da na faɗa waɗanda suke kawo ɓarin cikin. Idan duk aka bi waɗannan mataki aka ga Ba su suka haifar da ɓarin cikin ba, to sai a yi ma mace tambayoyi. Mai magani shi zai ma mace tambayoyi ko likita zai mata tambayoyi akan abin da ya shafi ɓangaren jinnu ko iska. To a nan ne za a samu bayanai daga bakinta na yadda za ta tabbatar da cewa eh, tana ganin kaza a bacci, tana ganin ana zuwa mata, tana ganin mafarkin kaza, to sai a alaƙanta abin da iska, sai a yi mata magani.
To mata, kun ji wasu dalilan da yake kawo zubewar ciki. Muna fatan za a kiyaye.